Aliya. Yau ba za mu ci abinci a gidan nan ba ne? Ni ba gaskiya yunwa nake ji. Ko azumi yake, ya kamata ne ki ma adalci, ki ji tausayi na gaskiya.
Ba haka bane dear, I'm sorry. Wallahi wani iri nake ji, kasala. Me zai hana mu je restaurant mu ci abinci a can?
Kin je can mu ci kenan? Hakan ya miki? To shi kenan, ɗauko mayafinki sai mu je. Sauri fa. Aliya. Ina ga fa gaskiya ba wai kasala ce kaɗai take damun ki ba. Akwai wani abu da yake damun ki.
Me yasa ka ce haka?
Saboda na fi kowa sanin ki. Na fi kowa sanin halin ki.
Wallahi baby, wani ɗan damuwa ne ke damuna.
Damuwa kuma? Dan Allah ki gaggawa sanar da ni damuwarki domin na miki maganinta.
To ai baby, kullun damuwa, damuwa, damuwa. Shi yasa na gwammaci kawai in riƙe shi a cikin zuciya na.
Come on, Aliya. Abbas ne fa, Abbas ɗinki. Ko kin manta? Da Allah ki daure ki gaya mu.
Wallahi yaya Aminu ne ya same ni ya ce min wai so yake yi wai in bashi kuɗi zai buɗe shagon kayan ball. Na mai bayani bani da kuɗi, ya kasa ganewa.
Aliya kenan. Ai haka mutane suke. Wallahi kallon kuɗi suke mana. Kuma ko da a ce ka ce baka da kuɗin, wallahi ba sa yadda. Kai.
Amma ka san mene? Kawai abin da nake ganin zai fi, me zai hana a sai da mota na kawai a bashi kuɗin ya buɗe shagon nan? Ka san in ba haka ba fa zai je ya ringa yaɗa ni, ya ringa ce bani da mutunci. Ka san halin 'yan uwa.
Kai. Aliya kenan. A sai da mota kuma? Idan aka sai da mota da kike hawa ai sai a mana dariya. Kawai abin da za a yi, kamar nawa shi yake son jarin ya ce miki?
Cewa ya yi wai irin miliyan 3 nan, saboda zai je ƙasar waje zai yi sarin, ba a nan zai sai kayan ball ɗin ba. Miliyan 3 ne ya ce.
Kin san me za a yi? Abin da za a yi shine ki ce ya same ni a office sai mu tattauna da shi. In ga ya za a yi na fidda masa miliyan 3 na bashi. Amma fa sai dai bashi ne ba kyauta ba. Saboda ni ma ba kuɗi na ba ne, kuɗin kamfani ne. So sai ki mai bayani yayi ƙoƙari lalle lalle ya dawo musu da kuɗin su akan lokaci a mai musu. Kin ji?
Ai ka san na san ba zai yi wasa da shi ba. Ka san shi yana da ƙoƙari. In Allah ya da zan same shi zan faɗa mai.
To saki ran mantin da dai na riga da na magance miki damuwarki.
Ba ya faɗa maka. Ai maganin ƙaramin damuwa, saura babba.
A ba. To mece ce babban damuwar?
Yunwa nake ji, mu yi sauri mu je mu ci abincin nan.
Aliya kenan, wai yunwa kike ji. To ai yanzu a gurin abincin muka fito za mu je ba?
Mu sauri.
To ki mun dariya mana.
Aliya, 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 hey, Aliya, Aliya, hey, Aliya, Aliya, hey, Aliya.
Controller, ka ce mu akwai matsala. Kuma har yanzu ka kasa sanar da ni matsala. Mu zauna mana.
A gaskiya ba maganar zama ba ne. Haka ne, akwai matsala. Ina mai takaicin sanar da kai cewa matsalolin da ke faruwa na kuɗaɗen da suke ɓata a kamfanin nan na kowane ofis, bincike ya nuna min cewa daga ofis ɗinka suke fita. A ƙa'ida bai kamata in sanar da kai wannan zancen ba, amma bisa mutunci da ke tsakanina da kai, na ga ya dace in zo in sanar da kai ka san abin da ake ciki.
Amma controller, yanzu me abin yi to?
Abin yi kawai shine a maida kamfani kuɗinsa. In ba a samu kuɗin kamfani an maida musu da shi ba, akwai matsala. Ina mai takaicin sanar da kai cewa in dai har ba a samu kuɗin nan ba, banda aiki da zaka rasa, sai ka tafi gidan yari. Taimako ɗaya zan iya yi, shi ma zan yi ne bisa irin adalcin da kake min a wannan kamfanin. Kana kyautata min iya daidai gwargwado, ni ma kuma wannan dama ne da nake da shi na in kyautata maka. Har sai bayan sati 2 sannan sai in miƙa, amma a yi ƙoƙari Nan da sati 2 a samu kuɗin kamfani a maida masa shi.
Insha Allah zan yi hakan, controller. Na gode. Insha Allah zan yi.
Nan mutumin me ya faru yau ina ce ma barka da zuwa bai ma yi min abin da ya saba yi min. Kuma dai mene wataƙila wannan ikon jijiyar yarinyar ce.
Kin ga tun da dai har yanzu bai dawo ba. Idan ya dawo sai ki biyo ni da kuɗin gida. Ki kawo min sai ki zo ki karɓa abinki. Ko ba haka ba?
Wallahi ban san me yasa ma yau ya jima ba, bai jimawa har haka.
Assalamu alaikum.
Ya ina ta ce maka sannu da zuwa ka ki amsa, lafiya?
Ki haƙuri.
Wallahi Anti Maryam ce tun ɗazun take zaman jiran ka dama. Gold ta kawo min wai tana son in siya, tana son ta yi amfani da kuɗi yanzu yanzu. 100,000 ne kawai.
Ki ba ta abinta, Aliya. Ki gaya mata ni ba ni da wani 100,000 da zan iya sayan gwal a halin da nake ciki yanzu. Gaskiya.
Haba dan Allah, ta kai awa ɗaya tana zaman jiran ka tun ɗazu sai daga kamar ne mata walakanci ne, haba.
Aliya, ba ni da kuɗin da zan iya sayan gwal yanzu. Kin gane? Idan kuma ke kina da kuɗin da zaki saya a kankin kanki, to ki saya ki bata kuɗin da ta tafi. Kin gane ai?
Yawwa. Ice ko dai kin yago mana da ɗan kawar kauri. Don ni ma na samu.
Anti Maryam wallahi ya ce bayi da kuɗi.
Kamar ya bashi da kuɗi. Kawai dai ki ce bai yi ra'ayin siya ba. Dan ni na san bai rasa ba.
Haka dai ya ce bayi da kuɗi, ki haƙuri.
Aikin banza, kin sa na ɓata lokaci na a banza a wofi. Ni wallahi na sani ma na tashi ne tafiya ta da tun na ji na kai wa Hajiya Binta ta riga ta bani kuɗin. Kin sa na ɓata lokaci na. Ina tsiya ina 100,000. Ina tsiya ina 100,000. Ai kin ga irin ta. Bari ki ji in gaya miki, Aliya, idan za ki canza taku ki canza. Dan ni ba zan iya zama da namijin da ba zai iya sai min abin naira 100,000 ba. Ina tsiya ina 100,000. Ki canza takun za ki canza, wannan ba mijin zama ba ne. Ba mijin arziki ba ne da za a zauna da shi. Ki canza taku, na gaya miki, ke yarinya ce, baki san inda yake miki ciwo ba ne, shi yasa ni kin ga tafiyata ba zan iya irin wannan ƙananan harkokin ba, 100,000.
Ki haƙuri Anti Maryam.
Allah ya sauwaƙe. Kin ɓata min ma rai wallahi.
Ai dai gaskiya yau ne ka watsa min ƙasa a ido. Ai at least ko baka yi niyyar sai min gold ɗin nan ba, tunda kaga Anti Maryam ne ta zo, ya kamata ka saya min ko dan gudun maganganunta, ka san ta.
Aliya, oke me kika ɗauke ni? Saboda ni ne mai kuɗin banza ko kuma mai bin kuɗin banza? Shikenan kuma duk wani shara da bola da kika yi ba sai ki zo saboda ni Abbas ni ne mahaukaci ban san ciwon kaina ba? Sai banza sai wofi. To ai ga irin ta nan. A dalilin matsa min da kike in sayi wannan in sayi wannan da ke da Umma da Jazuli.
Zana cikin matsala. Kuɗin kamfani ya yanke a kaina, naira miliyan 40 ake nema a hannuna. Ina nake da hanyar samun naira miliyan 40, Aliya?
My dear. Don Allah ka bar tunanin nan haka. Ka tashi ka je mu kwanta. Duk ka zo nan kana ta. Don Allah ka manta komai, in Allah yadda zai dawo daidai mana.
Ba goma, Aliya. Ki je ki zan zo in kwanta ɗin yanzu.
Don Allah ka tashi.